Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na Juma'a, daren Asabar, yau 3 ne ga watan 7, watan Rajab, bayan hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam shekara 1446, wanda kuma ya dace da 3 ga watan 1, hijiran miladiya in ta inganta 2025. Ci gaba da karatunmu na Sunan Abi Dawud daga wannan masallaci namu mai albarka, masallacin Miyatti da ke wannan unguwa ta Bolari a nan cikin garin Gombe, fadar jihar Gombe. Muna addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara wannan gari namu albarka da dukkanin garurukanmu gaba ɗaya. Idan ba a manta ba, sati 3 da ya wuce mun tsaya ne a ƙarshen babi na 58. Yau za mu tashi a farkon babi na 59, hadisi na 149. Haka ne ko? Kuma wannan shine darasinmu na 22 ko? Yawwa, darasinmu na 22. Kafin haka akwai tambaya guda biyu. Mai tambaya na farko yana cewa, Malam, na ji a karatun ran Laraba wurin tafsiri ka ce halin da muke ciki a ƙasar nan ba Allah ba ne jefa mu. Shine abun ya ɗan kulle mishi kai, na neman ƙarin bayani. Ya roƙi ne amsa mishi, ba sai an bari ya kai ran Laraba ba, ba zai yi haƙura har sai an koma wurin tafsiri ba. Abin da ya rubuta kenan. To, abin da ke akwai shine galibi mutane ba su fahimtar abin da ake cewa kaddara a babi na tauhidi. Kaddara ya kasu kashi biyu. Akwai abin da ake ce mishi alƙadarul kauni, akwai alƙadarul shar'i. Allah baka mu'amalantar shi da alƙadarul kauni. Yanzu alal misali, ka je ka hau kan titi ka zauna, mota ta taka ka, sai ka ci Allah ne ya kaddara. Kun gano wannan abin da ke? Wannan haramun ne a musulunci. Duk lokacin da kai ganganci, kai son zuciyanka, ka je ka fada cikin wani bala'i, kar ma ka ci Allah ne ya kaddara, kai ka jefa kanka ciki. Alƙadarul shar'i shine abin da ake mu'amalanta Allah da shi. Ka yi iyakan iyawanka, duk abin da ya faru wannan Allah ne ya kaddara. Ina fata an fahimci wannan abin da kyau. Abin da yake Allah ya baka hankali da ilimi ne don ka yi aiki da shi, sai ka aiki da son zuciyanka. Ina fata an gane. To shi yasa ake maganan cewa idan mutum shiga wani hali, ai ranar na kawo misali da Sayyidina Umar ko? Sayyidina Umar an kama wani barawo yayi sata, za a yanke mishi hannu. Yace ai haƙuri, Allah ne ya kaddara, shi yasa yayi sata. Sai shi Sayyidina Umar tun ya san tauhidi ya ce haka ne, mu ma Allah ya kaddara mu yanke ma hannu. Ba shi kenan ba, an buga duro ko? Yawwa, to a takaicen takaita wannan shine abin da ake nufi. Mutane sun bi son zuciyansu, sun karɓi taliya da atamfa da 2000, sun yi zaɓe, su ci Allah ne kaddara. Wannan ba gaskiya ba ne ba. Sannan su waɗanda Allah ba su amanan kuma riƙon ƙasan suna ta sace dukiyan ƙasan. Wanda na faɗa ranar na ce abin da aka fitar a ran 1 ga wannan watan na Januwari 2025, shine abin da ake tuhuman gwamnati ta ɓatar shine tiriliyon 25. Tiriliyon fa 25 a cikin tsawon mulkin sunna. To shine ake cewar hatta PDP sun fidda menene sanarwa a kai daga Wadata House cewa suna so gwamnati ta yi bayanin ina kuɗin da ya shiga. Kuma BBC ma sun buga wannan abu, ba wai labari ne na kan titi ba. Ina fata an gane. To kaga ire-iren waɗannan, kaga su suka jefa al'umma cikin bala'i, da su ma kuma son zuciyan ainihin wasu daga cikin talakawa. An fahimci wani abin da kyau. To dole ne sai an waye kuma an tinkari abubuwan da gaske. Amma matuƙar za a bi son zuciya, sai dai ta maganan ka san ba wanda kai Bahaushe tauhidin banza, ko mai ce Allah ne, ko mai ce Allah ne. Shi yasa muke cikin wannan yanayin. Ai kaga kasan da doka take aiki baka wannan magana. Dokan ko da a Saudi Arabia da suke aiki da Qur'ani misali, ko kuma inda suke aiki da dokokin da su suka rubuta. To mu nan mun rubuta dokan ba mu aiki da shi, babu Qur'ani, babu constitution. Allah ya sauwaƙe. Sai tambaya na biyu yake cewa, wannan ya aiko ni ta hanyar murya, sai na rubuta saboda kan na manta, ta hanyar WhatsApp. Yana maganan dangane da harka ne na kaman ko kasuwanci. Waɗansu masu hali Kama a yankinsu ko a garinsu, sukan zo ƙauyuka a lokacin damuna, ana sai da buhun masara 60,000, sai su baka 25,000 ko makamancin haka, ba su buhu ɗaya in kaka ta yi. Kun gane misalin abu? Idan kaka ta yi, ka ba shi buhu ɗaya na masara, wanda a yanzu abin da ake sai da buhun masaran a lokacin a ce 60,000, sai baka 20,000 ko 25,000. To da kai kana cikin takura da matsuwa kana neman kuɗi, shi kuma sai ya baka wannan kuɗin, in Allah kai mu kaka ka bashi buhun masara ɗaya. Haka zai ba wancan, haka zai ba mutane da yawa. Me hukuncin wannan abu? Hukunci shine haramun. Wannan zalunci ne yayi. Shi asali musulunci ya gina ba da bashi ne saboda rahama, taimakon juna. Ba a gina bashi na musulunci akan zalunci ba. Yasa Allah haramta riba. Kun fahimci wannan abin da kyau? Saboda riba an gina ta ne akan zalunci, da a danne wanda bai da shi a ƙara ɗaga wanda yake da shi. To wannan abin da musulunci kuma yake yaƙa. Akwai ababen da na farko ma annabi ya hana cinikin biri a sama, alaihi salatu wassalam. Ba ka sayan amfanin gona ba tare da ba yayi ba. Kun gane ko? Idan misali kana noman masara, sai na ce na sayi buhu ɗaya ka sayar min, aka yi ciniki, yanzu aka shuka fa ko ta tsiro, in Allah kai mu kaka aka yi girbi aka yi waye, ka ban buhu ɗaya na baka kuɗi. To shine cinikin bari a sama, cinikin garar. Garar ɗin larabci ne, bai'ul garar haramun ne a musulunci. To a ƙa'ida a musulunci, idan Allah ya aka samu ambaliyar ruwa, gonan ta lalace, ko aka samu fari, amfanin bai yi ba, ko aka samu wasu azzaliman makiyaya suka zo suka cinye abin bayan yayi, to fa wannan mutumin ba za ka ce dawo ma da kuɗin ka ba. Ban gane ko kun gane ba? Kun gane ko? Shi yasa musulunci ya hana wannan cinikin. Annabi ya ce za ka karɓi dukiyar nan wanka bi gairi haƙƙin, a cikin hadisin Jabir cikin Sahih Muslim. Saboda yanzu ba shi ya kawo ambaliyar ruwa ba, shi ya kawo farin ba, shi ya kawo makiyayan ba, amfani ya lalace babu, sai shi kuma ya sayi taki da kuɗinka, ya biya manoma, kila ma ba cin kuɗin yayi ba, ya kashe kuɗin ne a wajen aikin gona. In sai ka zo ka ce tunda ba a samu amfani ba dawo min da kuɗi na, bai halatta ba. Yasa gaba ɗaya irin wannan cinikin musulunci ya ainihin hana shi. Kun fahimci wannan abin da kyau? Cikin wannan sai wata tambaya da ta shigo cewar wani ne shi ma ya tura cewar suna da a ma'aikatansu wani yana kawo musu kaya yana sayarwa. Kamar yanzu muna 1 ga watan 3 ga watan Januwari, sai ce ga kaya nan, misali buhun shinkafa ne ko taliya ko wani abu, ana sai da shi 10,000. In kana da kuɗi kawo 10,000, in kuma ɗan albashi ne sai ƙarshen wata to 12,000 za ka bani. Me matsayin wannan abu? Akwai 'yan ya halatta, akwai 'yan bai halatta ba. To kar ku ɓata mana lokaci, za mu shekara ya halatta. A ƙa'ida shi ciniki irin wannan shi yarjejeniya ne, a taradi a kan shi ake gina ciniki. Ya yi ga abu yanzu a fili, shi ba bai ulgharar ba ne ba. Buhun shinkafa ne gashi nan, in kana da kuɗi hannu ba ne ka ɗauka 30,000 zan je in so wani siyar. A yanzu ka ɗau buhun shinkafa na babu kuɗi sai ƙarshen wata, to 35,000 ya halatta. Kun gane bambancin abu? Wannan duk malaman musulunci sun halatta shi. Inda haramcin zai zo shine sai aka zo ƙarshen wata ba kuɗi, dala ka min haƙuri wallahi bana albashin sun yanke mana. Kasance ana yankewa ku. In kun samu azzalumin gwamna sai a ce an yanke albashi. To sai aka ce an yanke albashin ko albashin na biya bashi ma kuɗin ya ƙare kafin na zo kanka, kai haƙuri sai watan 2. Can ce to tunda haka ne na ƙara ma 5,000 a kai, to wannan haramun ne. Ina fata kun gane, nan ne haramci ke shigowa. Amma can wajen haramci baya shigowa, dan an bambanta ciniki a kuɗi hannu da kuma kuɗi bashi. Wannan shi riba baya shiga wannan wurin. Na'am. Wa alaikum salam rahmatullah.
Kamar a misalin da ya wuce, akwai waɗanda misali za su samu manoma kamar kayan abin da ya shafi amfanin gona, sai su ba su kuɗi su yi noma, kamar wajen tallafa musu sayan taki ko wani abu makamancin sa.
Na'am. Eh. Eh. Na'am.
In an gama an harvest, sai su zo su saya, amma sayan sukan sauke farashin a bisa yadda ake sayarwa a gama garin kasuwa.
Eh.
Da niyyar sun ba su kuɗi sun yi noma da shi.
To wannan shi ma duk abu inda akwai cuta a ciki, haramci na iya shiga ciki.
Wasu za su zo ne suna da kuɗi su ba wa manomi a matsayin wai sun taimaka mishi ya sayi taki, ya biya kuɗin manoma, kuɗin aiki da sauransu. Amma in lokacin amfanin gonan ya yi, shi ne zai zo ya saya. An gane ko? Kuma zai siya ne da sauƙi, ba asalin farashin da ke kasuwa ba. Wannan zalunci ne ai. Ai baka taimake shi ba kenan. Kun gane ko? Na farko ma dan me ka sa sharaɗin sai kai zaka saya? Tun daga nan zalunci ya zo. A sai dai a ce in amfanin yayi zaka biya ni kuɗi na, shikenan ya sayar ko waye. Kasuwa ne ya kai inda yake so ya siyar. Dan yayi ne shi ma dan ya ci riba, amma wancan ba taimakon shi aka yi ba. Ina fata. Eh. Ya kawo amfani. Amfanin ya wuce kuɗin da aka bashi ko bai wuce ba? Na'am.
Kaga wannan bai kai 1/10 abin da aka ba.
Yawa, in dai babin taimako ne wannan ya halatta. Amma a ce za a danne manomi a makure mishi wuya, wannan haramun ne. A taimaka mishi da sunan an taimaka mishi, amma ba a taimaka mishi ba, an bashi taimakon da hannun dama, an ƙwace da hannun hagu. Shi yasa bai'ul ina a musulunci annabi ya haramta shi. Bai'ul ina shine in zo wurinka in sai atamfa 10,000, amma ni ba 10,000 ba atamfan nake so ba, kuɗi nake nema. Sai na ce to da Allah ka sai atamfan nan ma, bashi na siya, ka bani bashin atamfa 10,000, sai in ce da Allah ka taimaka ka siya ma, ni fa dama kuɗin nake so. Sai in ce to na siya 8,000. Sai ka bashi 8,000 ka ƙara karɓar atamfan ka, wannan haramun ne. In zai biya kuma 10,000 zai biya. Wannan haramun ne, shine bai'ul wa'ina da annabi ya haramta shi a cikin hadisi. Ina fata an gane. Za mu shiga cikin kitabul buyi a littafin nan, duk za mu karanta waɗannan abubuwan insha Allah. Allahumma babi na 59 za mu tashi kan hadisi na 149 kuma insha Allah. Babul masi alal khuffaini. Qala al muallif rahimahullahu ta'ala, Imam Abu Dawud As-Sijistani yake cewa babul mashi, babin da zai mana bayani akan hukuncin shafa alal khuffaini akan kufi. Yawanci kufi wasu mutane sunan shi kawai suke ji, da galibi an fi mu'amala da shi ne a wurin da ake da tsananin sanyi. An gane ko? Ina jini na fara ganin kufi ne lokacin da na je Misra. Duk inda ake da tsananin sanyi akwai kufi, amma wurin da ba mu da sanyi ba mu damu da shi ba. Ina fata an gane. To hukuncinsa shine za mu karanta a cikin wannan. Alkhuf ƙwaya ɗaya kenan, alkhuffaini ƙwaya biyu, alkhifaf shine jam'i, wato da yawa kenan. قال حدثنا أحمد بن صالح قال حدثنا عبد الله بن وهب قال أخبرني يونس بن يزيد المصري عن ابن شهاب الزهري قال حدثني عباد بن زياد. عباد بن زياد إمام مسلم da Abu Dawud da Imam Nasa'i sun fidda hadisi shi. Anna Urwa ibn al-Mughira ibn Shu'ba, ya ce tabbas Urwa dan Mughira dan Shu'ba, shi Urwa tabi'i ne, baban nashi kuma sahabi ne. Akhbarahu, ya bashi labari, annahu sami'a abahu al-Mughira yaqulu, shi Urwa ya ce ya ji baban shi Mughira na cewa, Allah ƙara masa yadda, adala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama. In an ce kalma adala da larabci tana ɗaukar ma'ana guda biyu. Zaka ce adala yayi adalci, zaka ce adala ya karkace a hanya. Ina fata an gane. Alladhi khalaqa as-samaa, suratul an'am, alhamdulillahi alladhi khalaqa as-samawati wal arda wa ja'ala adh-dhulumati wan Nura thumma alladhina kafaru bi rabbihim ya'diluna. Suna karkacewa daga kan tafarkin gaskiya. Sannan kuma annabi faɗa cikin hadisi, alladhina ya'diluna fi hukmihim wa ma wallu, waɗanda suke adalci a cikin hukuncinsu. Kaga duk kuma ya'dilu ne, adala ya'dilu. Wanda zaka bambanta su shine ka tafi wurin origin na ita kalma din, source din kalma shine masdar. Masdar din adala ya'dilu na zalunci sai zama udulan. Ina fata an gane. Na ainihin karkacewa kenan. Na adalci kuma adala ya adilu adlan. Ina fata an gane. To adala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, annabi ya fita a cikin mutane kamar ya karkace aka hanya, ya tsallaka ya shiga cikin jeji. Shine abin da yake nufi.
Wa ana ma'ahu, alhali na kasance ni ina tare da shi, inji Mughira, fi ghazwati Tabuka, a lokacin yaƙin Tabuka. Yaƙin Tabukan nan ana kiran shi da yaƙin Tabuka, amma yaƙin ba a yi shi ba. Ina fata an gane. Annabi ya je Tabuka ya zana kwana wajen 19 ko makamancin haka, amma ya dawo Madina ba a yi yaƙin ba. An fahimci wannan abin da kyau. Yaƙi na wanda yake an yi shi shine yaƙi mafi nisa da annabi ya je shi. Dan tsakanin Madina zuwa Tabuka tafiya ne can wurin boda da Syria, boda da Sham a wancan lokaci. To tafiya ne mai nisan gaske. Ina fata an gane. Shi yasa sahabbai suka shiga cikin takura, matuƙar takura a wannan lokaci. Ga ana cikin tsananin talauci, amfanin gona bai yi kyau ba, ga zafin rana, ga kuma kakuran duniya sun yi taro za su zo su yaƙi annabi. Da Rumawa da wane ne duka an haɗu. Annabi ya fita da sahabbai. Babu yaƙin da annabi ya ce za mu fita yaƙi, za mu bi ta hanya kaza, sai yaƙin Tabuka. Duk yaƙin da annabi zai je, in zai fita, misali idan Bauchi za a je, sai ya ce Bajoga za a yi. Ina fata an gane. Duk haka annabi yake fita. Amma yaƙin Tabuka ya ce Tabuka za mu je kuma hanya kaza za mu bi. An fahimci wannan abin da kyau. Yaƙi ne da ababe da dama suka faru. Yaƙi ne kuma da ya ɗaga darajar Sayyidina Usman, da aka ce kowa ya kawo taimako, wannan ya kawo, wannan ya kawo, wannan ya kawo. Sayyidina Abubakar duk abin da ya mallaka sai da ya ba da shi lokaci, ya zama bai da komai. Sayyidina Umar ya kawo rabi, duk abin da ya mallaka sai ya kawo 50%. Ko me in dai nashi ne sai ya raba biyu. Shi kuma Sayyidina Usman ya kawo raƙuma 1000. Raƙuma 1000 fa, in an lissafa ma za ka yi mamaki kuɗinsu nawa ne. Sannan da duk abin da raƙuman ke buƙata na kayan shiri, da duk wanda zai hau raƙuman ya ji yaƙi ya ɗauki nauyin shi. Ga kuma dinare 1000 haka ya zuba a hannun annabi. Annabi haka ya riƙe yana jujjuya su, ya ce ma dabna Affanu ma fa'ala ba'dal yau. Duk abin da Usman ya aikata bayan yau sai ya shiga aljanna. Ina fata an gane. To wannan shine yaƙin Tabuka. To sai ya ce a yaƙin Tabuka annabi sai ya fita qabla al-fajr, kafin sallan asuba ya shiga cikin jeji. Fa'adaltu ma'ahu, ni ma sai na karkace tare da shi, bi ma'ana sai na bi shi. Fa anakha nabiyyu alaihi salatu wassalam, annabi sai durkusar da raƙumashi. In an ce anakha shine ka durkusar da raƙumi. Fatabarraza, sai annabi ya biya buƙatar shi. Ka san raƙumi yana da tudu. A lokacin da ya durƙusa ya kwanta, sai ka kwanta gefen shi ma ba za a iya hango ka ba. To sai annabi ya amfani da shi a matsayin kaman kariya ko sutura. Fatabarraza, sai biya buƙata. Summa jaa, bayan ya gama sai annabi ya zo, fasakabtu ala yadihi min al-idawa. In an ce sakaba yaskubu shine zuba ruwa. Fasakabtu ala yadihi, sai na zuba wa annabi ruwa a hannun shi zai alwala kenan. Min al-idawati, daga ainihin butan da ke hannuna ko dukkanin wani mazubi da ake alwala da shi, shine al-idawa. Dama sahabbai in dai annabi zai alwala suna gun su suke zuba mishi ruwa saboda hidima da suke mishi. Sayyidina Bilal yana yi, shi Mugira yana yi, Malik bin Huwairis, suna da yawa. Shi bukatan shaci ya riƙe buta shi ke zuba ruwa ana, ba karamar daraja ba ne wannan. Shi Maliku da wannan ya tsallake dan Huwairis, kullun ya riƙe buta yana zuba ruwa, kullun aikin shi kenan. Annabi ya ce tambayi duk abin da kake so a baka. Ya ce ga gidana ga gidanka aljanna, kawai shine abin da nake so. Ina fata an gane. Shine fasakabtu ala yadihi, sai na zuba mishi ruwa a hannun shi, min al-idawati, fa gasala kaffaihi, annabi sai wanke ainihin tafukan shi guda biyu. Thumma gasala wajhahu, annabi ya wanke fiskan shi. Thumma hasara an dhira'aihi, thumma hasara bi ma'ana thumma kashafa an dhira'aihi, annabi sai ainihin yayi zira'in shi. Zira'i shine daga nan zuwa nan. To kaman kaga in za dole ka ja in zaka alwala ko, to shine hasara. Fadaqa kumma jubbatihi, annabi da ya attempting ya ja wannan din ya buɗe hannun shi ya wanke, sai ya zanto hannun wannan jubban da ke jikin shi yayi matsi, kamar irin ɗinkin da gayu suke a yanzu. An gane ko? In an ce aljubba, za ga irin kayan da mutanen Morocco ke sawa. Ita ba alkyabba ba, ita ba jallabiya ba.
Za ka kuma tana da kauri, tana da nauyi, ko lokacin sanyi ma za a iya sata. Irin kamar sarakunan Morocco da kuma irin su Oman, za ga ita ake cewa aljubba. Ta yi kama da alkyabba, sannan tana da ainihin wurin sa hannu, da ko wanda hannun shi yana da matsi. To da annabi ƙoƙari fa daqa kumma jubbatihi, sai zanto mashigan wannan jubban nashi ko hannun jubban nashi yayi matsi. Fa adkhala yadayhi fa akhrajahuma min tahti aljubbati. Annabi sai shigar da hannun shi ya anin fito da shi ta ƙarƙashin jubba din, kaman ka ja hannun riganka haka ka fito da shi ta nan ƙasa. Ina fata an gane, tunda wannan din ba zai jawo ba ya wanke hannu. To annabi sai ya ja hannu haka ya shigar da shi, ya fito da shi ta ƙasan jubban nashi, sai ainihin wanke hannun shi. An fahimta? Sai ce wa masaha bi ra'sihi, da annabi ya gama duka biyu hannun haka yi duka biyu, da annabi ya gama sai ya shafan kai. Summa tawadda ala khuffaihi, annabi sai ya shafa kan kuffin shi. Kalmar tawadda'an nan duk malamai sun fassara shi ne da masaha. Ina fata an gane. Annabi sai ya shafa akan khuffi. Summa rakiba, annabi sai ya hau kan raƙumin shi. A ruwayan Muslim sai shi Mugire ce summa rakibtu, ni ma sai na hau. Fa qabalna nasiru, muka ainihin taho muna tafiya, hatta najidan nasa fi salati, muna zuwa muka samu sahabbai sun fara sallah, ba jira annabi ba, an samu wani limami. Ina fata an gane. Ya ce sai muka samu mutane fi salati, already sun riga sun fara sallah, ana ma cikin sallah har an yi raka'a ɗaya. Qad qaddamu Abdurrahman ibn Auf, an gabatar da Abdurrahman ibn Auf a matsayin liman. Ina fata an gane. A nan sun san annabi ya tafi, an duba ne ba a gan shi ba, ko ya tafi munajati ne da Allah, ba sai shi zai dawo ba. Abdurrahman ka ba mu sallah kawai. Abdurrahman yana cikin manyan sahabbai kuma manyan mutanen Madina, yana cikin kabilan Banu Zuhra, kuma yana cikin multimillionaires na sahabbai. Shine mutumin da bayan annabi ya rasu ya kai matakin da Abdurrahman bin Auf ana ga duk abin da ya taba ya zama kuɗi, har tsoro ya kama shi. An gane ko? Duk da a lokacin da aka yi hijira aka zo Madina, yana cikin waɗanda suka dinga abubuwa na ban mamaki. To a ƙarshe shi da Abdurrahman bin Auf ya ce zai sadakar da dukiyar shi gaba ɗaya kaf don ya talauci. Ya za a duk abin da ya taɓa ya zama kuɗi, duk kasuwan da ya shiga ko kuɗi. Nana Aisha ta ce kar ka damu, duk kuɗin da za ka yi annabi ya ce sai ka shiga aljanna. Ba shi kenan ba, ai dama tsoron da yake ji kenan, kai da zama kuɗin nan ya kai shi wuta. An ce fa idan raƙuman shi suka shigo da kaya daga Sham, duk wanda ke Madina ya san ga raƙuma suna shigowa, kowanne kuma dankare da kaya. To shi ne aka sashi shi ne liman, ko saboda mai kuɗi ne dai ban sani ba. Fa salla bihim, shi kuma kawai sai ya shiga ya musulmanci. Shi na kana waqatu salati, a daidai lokacin da ake tsaye da sallah, ba jira ba. Wa wajadana Abdurrahmana, sai shi Mugire ce sai muka samu Abdurrahman dan Auf. Wa qad raka'a bihim rak'atan min salatil fajr, har ya riga ma ya musu raka'a ɗaya a sallan asuba. Fa qama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama fa saffa ma'al muslimina, annabi ya tsaya shiga sahu tare da sauran sahabbai, shine musulmi na din. Fa salla, annabi ya salla, annabi ya zama mamu yau, yayi salla wara Abdurrahman ibn Auf ar-rak'ata thaniya, ya samu raka'a ta biyu tare da Abdurrahman dan Auf. To wannan yana daga cikin darajar Abdurrahman, annabi bai taɓa bin kowa sallah ba a duniya tun da ya fara sallah har ya bar duniya. Sau ɗaya aka mishi limanci shine wannan. Kaga ya samu daraja ko? Ai wannan ya kamata ya shiga aljanna ma, ko ba haka ba? Malamai sun ittifaki, babu saɓani wurin malaman tarihi, annabi bai taɓa bin wani sallah ba tun da yake shine limami a gida ko a jeji ko a yaƙi ko a dare ko a rana, a sanyi, a zafi, a damuna, ko yaushe. Hatta a rashin lafiyarsa ma yana zaune yana limanci. A gashi yau Allah ya kaddara ya ɗaga darajar Abdurrahman bin Auf. Suka ce sai sallah ya samu raka'a ta biyu tare da Abdurrahman bin Auf sallan asuba.
Summa sallama Abdurrahman, sai Abdurrahman ya sallama. Faqama Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama fi salatihi, annabi sai miƙe a cikin sallan shi zai kawo raka ɗaya wacce ta tsere mishi kenan ko. Fa fazi'al muslimuna, sai aka gan shi kowa sai hankalin shi ya tashi, sahabbai duk suka firgita suka tsorita. Fa aktsaru tasbiha, suka dinga subhanallah, suka yawaita faɗin subhanallah. Dama su al'ada ne na sahabbai, in dai wani abun al'ajabi ya faru ko kuma abun da ya razana su, sai a dinga subhanallah subhanallah, aka dinga ɗaga murya. Tab, yau an shiga uku, kai ne kai limanci, suwa suka tura shi, ina fata an gane, kowa ya subhanallah yake. Yawa suna jiran su jimi annabi zai ce, kuma annabi da yana sallah yana ciko rakan shi guda ɗaya. Li'annahu sabaqun nabiyya sallallahu alaihi wa sallama bis salati, saboda sun yi shiga gaban annabi sun fara sallah, an gane ko ba su jira annabi ba. Falamma sallama rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama qala lahu, annabi da ya sallama ya ga hankalinsu a tashe, qala lahum, sai ya ce da sahabbai, qad asabtum, haƙiƙa kun dace da sunna, aw qad ahsantum, ko kuma kun kyautata, kun yi daidai, hankalinku ya kwanta. Ina fata an gane. Annabi aka ce yayi farin ciki saboda sahabbai suna tsaye da sallah akan lokaci. Ina fata an gane. Shi yasa wannan shine abin da ya faranta wa annabi rai. Bai zargi kowa ba, bai ce ba wane ne limami. Yawwa, idan dan Barno ne ya ce kai ma ita ma za ta gani ko. To wannan hadisin kamar yadda na faɗa shi Abdurrahman bin Auf har ya bar duniya na alfahari da wannan abu, ya zama limamin annabi alaihi salatu wassalam. قال حدثنا مسدد قال حدثنا يحيى يعني ابن سعيد وحول السند قال وحدثنا مسدد قال حدثنا المؤتمر عن التيمي، مؤتمر ابن سليمان كنا، عن التيمي daga baban shi shine at-Taimi, Sulaimanu Taimi. قال حدثنا بكر، بكر بن عبد الله، عن الحسن ابن الحسن البصري عن ابن المغيرة ابن شعبة. Duk waɗannan da muka karanta tun daga kan Mu'tamar da baban shi At-Taimi, Sulaimanu Taimi kenan, da Bakar bin Abdullah da Hassan da Ibn al-Mughira shine Urwa, da shi Mughira bin Shuba, su shidan nan kowanne an fidda hadisin shi a cikin kutubu sita gaba ɗayan su. Yace anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, ya ce haƙiƙa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama tawadda'a, yayi alwala, wa masaha nasiyatahu, yayi shafa akan nasiyan shi, mun faɗa ran nan ko, wa zakara fawqa imama, a ciki ba da labari ya kuma shafi kan rawanin shi. Annasiya shine gashin gaban goshi. Muka ce annabi ya shafi kai ne ta fuskoki guda uku. Akwai lokacin da annabi ya shafi kan shi gaba ɗaya gashinsa, ina fata an gane, saboda kan shi babu komai, babu rawani, babu wani abu, ya shafi kan shi gaba ɗaya. Akwai lokacin da kuma ya yi rawani, amma sai sanya rawanin sai ya shi a haka, ya zama nan ɗin gashin shi yana waje. To da ya tashi sai ya shafi wannan gashin na nan shine nasiya, sai kuma ya shafi sauran ba tare da ya cire ainihin rawanin ba, ya shafi kan rawanin. Akwai lokacin da kuma ya shafi rawanin gaba ɗaya haka yake, babu inda gashi yake a nan, ya shafi kan rawanin shi gaba ɗaya. Ina fata an gane. Malamai suka ce rawanin da ake shafa a kai shine rawanin da ba za a iya cire shi ba. Ke sa hula haramun ne shafa akan hula, dan zaka cire kamar. Sai aka ce duk rawanin da aka yi shi ya zamo kaman hula, ana iya cire shi a aji, a shafi kai a maida shi, ba a shafa akan shi. Amma duk rawanin da aka cire shi zai warware, kamar wanda ake yin shi har sunan duka suna ciki, aga babu daman ka cire shi. Ina fata an gane. To wannan ne aka halatta shafa a kan shi. Kun fahimci wannan abin da kyau? Dan dole a bambanta wani irin rawani ake shafa a kai. Haka ne ko? Rawanin sarakuna wanne ne za a yi shafa a kai? Babu yan fada a nan ne? Amma duk rawanin da za a yi shi zuwa har irin na rufe baki, shi ba zai ciro ba, dole ya ka warware shi. Kamar in ka ɗauki irin rawanin yan Shi'a, kaga shi ana iya cire shi dan iya nan yake misali.
Sai kuma abin da ya kwanta a baya. Amma rawanin da za a yi shi kuma a zo a ɗaure nan, a ɗaure baki, wannan ba zai ciru ba, dole sai ka warware shi. Ban gane ko kun gane kan maganan ba. Irin wannan rawanin ya halatta a yi shafa a duk rawanin da ya zamo sai an warware wani gu kafin a cire shi, shi ake shafa a kai. Amma rawanin da za a iya cire shi a mayar kaman hula, shi ma hukuncin sa hukuncin hula ne, ba a shafa a kan shi. Na? Na'am. Eh, gaskiya ne. Yace anna Rasulullahi qala anil mu'tamiri samitu abi yuhaddisu, ya ce yaji baban shi yana ba da labari, an Bakar bin Abdullahi an al-Hasan al-Basri an Ibn al-Mughira ibn Shu'ba an al-Mughira anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama kana, ya ce annabi ya kasance yamsahu alal khuffaini, yana shafa akan hufi, wa ala nasiyatihi, yana shafa kuma akan gashin da ke gaban goshin shi, wa ala imamatihi, yana kuma shafa akan rawanin shi. Qala Bakarun, sai Bakar ya ce bin Abdullahi, wa qad sami'tuhu min Ibn al-Mughira, ya ce tabbas na ji wannan maganan daga wajen dan Mughira ibn Shu'ba, shine Urwa kenan. قال حدثنا مسدد قال حدثنا عيسى بن يونس قال حدثنا أبي, ya ce babana ya bani labari, babansa shine Yunus ibn Ishaq As-Sabi'i, an Sha'bi, daga ainihin Imamu Sha'bi shine Amir bin Sharahil. Qala, ya ce sami'tu Urwa ibn al-Mughira ibn Shu'ba yadhkuru an abihi, ya ce na ji Urwa dan Mugira dan Shu'ba yana ambatawa daga mahaifin shi. Kala ya ce kunna ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama, mun kasance tare da Annabi sallallahu alaihi wa sallam, fi rakbihi, a cikin ayari ko kuma tawaga na Annabi alaihi salatu wassalam. In aka ce rakbu da Larabci, akwai arrakbatu mai ta'un, akwai arrakbu wanda ba shi da ta'un, akwai kuma ainihin arkab. To waɗannan malamai sun yi bayanin fassaran kowanne. Suka ce idan aka ce arrakbu, kamar wanda yake nan, shine waɗanda suke kan raƙuma daga 10 abin da ya sama, kamar tawagan mutane daga 10 abin da ya sama, kuma kowa yana kan raƙumi. In an ce kuma arrakbatu, in an ce arrakbatu shine ƙasa da 10, ina fata an gane. In kuma an ce urkub, shine jam'in su gaba ɗaya, kamar adadi mai tarin yawa. To mun kasance tare da Annabi fi rakbihi, da wata tawagan da Annabi ke tafiya tare da su, kowa kuma na kan raƙumi, mun haura 10, ina fata an gane. Ya ce wa ma'i idawatun, shi Mugire ce a tare da ni akwai ainihin abin da yake na zuba ruwa a ciki. Fa kharaja li hajatihi, Annabi sai fita daga cikin mu ya je ya ainihin kama ruwa a cikin jeji. Thumma aqbala, Annabi sai ya dawo. Fatalaqaituhu bil idawati, sai na ainihin haɗu da shi da wannan butan nawa. Fa afraktu alaihi, sai na zuba masa ruwa ya fara arwala. Fa gasala kaffaihi wa wajahahu, ya wanke tafukan shi da ainihin fuskan shi. Thumma arada an yukhrija zira'aihi, Annabi sai ƙoƙarin ya fitar da zira'in shi dan ya wanke. Wa alaihi jubbatun min sufin, Annabi na sanye da jubba ta sufi. Asuf shine auduga, amma asalin kalmar suf ba auduga wannan da ake nomawa ba. Akwai waɗansu raguna da ake da su wanda su kiwon su ake, ba abin da ake buƙata a jiki kaman gashin su. In ka je ƙasashen da suka ci gaba irin su Toki, irin su China, duk suna da wannan raguna. Kawai gashin jikinsu ake yankewa, za ga an mai da shi kamar auduga da shi ake kera abubuwa irin su rigan sanyi da wasu kafin masu tsada ɗin nan, duk da wannan gashin ake, shine asuf. Ina fata an gane. Yace to wannan jubban an yi ta ne min sufin, wato dan sahabbai su nuna maka yadda suke haddace duk abin da ya shafi manzon Allah alaihi salatu wassalam. Babu wani dan adam fa da aka halitta a duniya kaf da aka tattara tarihi shi kamar manzon Allah sallallahu shine wanda aka san ina aka haife shi da kakan shi da kakan kakan shi har zuwa kan Annabi Ibrahim. Ina fata an gane. Ba wanda ke da wannan abun sai shi.
A ce maka shine Muhammadu dan wane dan wane, ai ta tafiya har shine mutumin da duk abin da ke tare da shi sahabbai sun ba da labari, da tsayin shi da kiban shi da kai hatta abin nan furfura nawa ne a gemun shi sahabbai sun ba da labari. Har ya bar duniya ƙwaya kaza ne a gemun shi na furfura, sai da suka ƙirga suka haddace. Duk abin da annabi yake an rubuta, shi kaɗai ya samu wannan gatan a duniya. Ina fata an gane, alaihi salatu wassalam. Saboda me? Dan ya fi kowa, ya fi komai daraja. Ba a halicci abin da ya kai shi ba duniya da lahira gaba ɗaya, sallallahu alaihi wasallam. To sai ya ce min jibabin rumi, daga jibba na mutanen Rum, dayyiqatul kummaini, wacce take da matsatsen hannu wajen sawa. Yace fadaqat, sai ta yi kunci ta ainihin tsuke da annabi ƙoƙarin ya ja ta dan ya wanke hannun shi. Faddara'ahu madra'an, ya aka rubuta naku? Dalun ne ko zalun ne? Dalun ne ko? Shikenan, akwai mai ruwayan da ke zuwa da zalun, amma mai dalun din shine daidai. Faddara'ahu madra'an shine annabi sai ja hannayen nashi ta cikin rigan ya fito da shi ta ƙarƙashin ƙasa. Summa ahawaitu ila al-khuffaini, sai mu gire ce sai na ƙoƙarin na kai hannaye na dan na cire kuffin da ke kafan annabi alaihi salatu wassalam. Yadda ka san safa haka yake, ina fata an gane, sa shi ake kaman safa amma shi fata ne, yana da kauri, zaka yawo da shi ko baka da takalmi, amma na sa shi kuma a sa takalmi, yana da kuma zip da ake ja wajen sawa da ainihin cirewa. To sai ƙoƙari ya cire kuffin da ke kafan annabi li anzi'ahuma, fa qala li, sai ya ce da ni da'il khuffai, ka ƙyale wannan kuffin da ke kafofina, fa inni adkhaltu alqadamayn alkhuffaini, ai na shigar da waɗannan kafofin nawa a cikin kufi, wa huma tahiratani, a lokacin suna da tsarki. Fa masaha alaihima, annabi sai shafa akai ba tare da ya wanke kafan shi ba. An gane. Qala abi, qala sha'bi, ya ce Imamu sha'bi ya ce, shi Isa ibn Yunus ya ce qala abi, babana ya ce, qala sha'bi, Imamu sha'bi ya ce, shahida li Urwatu, ya ce Urwatu ya tabbatar min wannan abun ya faru. Shahida li ala abihi, ya tabbatar min baban shi ya bashi wannan labari. Wa shahida abuhu ala rasulillahi, haka baban shi ya tabbatar hakan ya faru da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato ba sa kokonto abin nan da suka faɗa haka yake, kowanne ya faru. To ana idan ka tsinci kanka a wurin da ake sa kofi kai ma ka saka, ya halatta kai shafa a kai. Za mu karanta a gaba hukuncin da ke alaka da safa kuma insha Allah. To a nan da annabi ya ce ka ƙyale waɗannan kofin kar ka cire, dan na sa kafofi na tahiratani suna da tsarki. Wani irin tsarki ake nufi? Alwala. An gane ko? Idan kai alwala sannan ka saka su, ya halatta kai shafa a kai. To idan kai kana alwala ka wanke kafan dama sai ka saka kofi, ka wanke kafan hagu ka saka, me hukuncin wannan abu? Ban gane ko kun gane maganan ba. Shin zaka iya ka wanke kafa ɗaya ka sa, ko kuma sai ka gama wanke kafofin duka biyu sannan ka sa? Akwai malaman da suka ce, wanda kuma shine zance mafi inganci, hukuncin kufin da in ka zo alwala za ka yi shafa a kai shine wanda ka sa bayan ka gama alwala. Amma idan kana cikin alwala ka wanke kafa ɗaya ka sa, ai baka gama alwalan ba. An gane ko? Sannan ka wanke kafa ɗaya ka sa, yanzu ka sa su ne lokacin da baka gama alwala ba. Ina fata an gane. Wannan shine zance mafi inganci kuma insha Allah. Haka hukuncin safa yake wanda za mu karanta a gaba. Ka'ida ne sai ka gama wanke kafofin gaba ɗayan su duka biyu sannan ka saka wannan abu. Wannan shine zance mafi inganci a cikin dukkanin maganganun da malamai suka yi. قال حدثنا هدبة بن خالد. هدبة بن خالد أنا ce da shi Haddab, ana kuma cewa da shi Hudba. Sika ne, Imam Bukhari da Muslim da Abu Dawud sun fidda hadisin shi. قال حدثنا همام, shine Hammam ibn Yahya, kutubu sita, an Qatada, an al-Hasan, duk waɗannan kutubu sita sun fidda hadisin su. Wa an Zurara ibn Aufa, Zurara dan Aufa, farko farkon karatu mun karanta tarihin wannan, kila kun manta. Alarama Na ka kawo da kai. Shi wannan Zurara ɗan Aufa, na sha ba da labarin shi a wurare da yawa. Duk waɗanda suke tarjaman tarihin shi suna kawo wannan abin da ya faru da shi. Hatta in ka duba tafsirin Ibn Kasir, masu duba tafsirai, ka je ka duba tafsirin Suratul Mudaththir, a wajen fa'iza nuqira fin naqur fa zalika yawma idhin yawmun asir. Yanzu ka tuna ko? Shine mutumin da yana da ana bashi shaida na haƙiƙanin tsoron Allah, wanda in yana karanta Qur'ani yana bashi wahala, saboda wahalan da yake sha wajen wato nauyin saƙon da yake karantawa, ba wahala na wai yana bai iya karatun ba. To wata ran da ya zo sallan asuba yana limanci, wannan ya faru ne a Basra. Wani daga cikin ɗaliban shi ce ni ina masallacin lokacin sallan asuba, da ya zo yana karanta Suratul Muddassir, ya ce fa idza nuqira fin naqur, a lokacin da aka hura ƙaho, fa zalika yawma idhin yawmun asir, magana ce ta tashin kiyama. Lalle wannan rana ne ko kuma yini ne wanda yake akwai bala'i da tashi hankali a cikin shi. Alal kafirin ghairu yasir, kafurai kan ba za su same shi da sauƙi ba. A lokacin da wani irin tsoron Allah ya kama shi, take faɗi ya suma, suman da bai tashi ba kenan. Wannan shine ƙarshen rayuwar shi. Ina fata an gane. To ire-iren waɗannan mutane in kana jin labarin sai ka ce ba ma mutane ne irin mu ba, kuma ka ce aljanna angon kuɗi ta yaya? Wallahi ba zai yi ba. Ina fata an gane. Na faɗa ɗazu a huɗuban Juma'a ko na ce da sahabbai da ire-iren waɗannan ran tashin kiyama angonku daban-daban ne. Kana wura biriji suna jiyare. Allah ƙara musu yarda. To ya ce annal Mughira ibn Shu'ba, ya ce lalle Mughira dan Shu'ba kala ya ce takhallafa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce manzo Allah yayi jinkiri, fa zakara hadhihi alqissa, sai ba da wannan labarin, bi mana jinkiri ya je bai dawo da wuri ba har aka fara sallah. Kala ya ce fa'atainan nasa, sai muka zo wurin sahabbai, su ne annasu din, wa Abdurrahman ibn Auf yusalli bihim subha, muka samu Abdurrahman dan Auf yana musu sallan asuba. Falamma ra'a annabiyya sallallahu alaihi wasallam, shi Abdurrahman dan Auf da ya ga annabi alaihi salatu wassalam, arada an ya ta'akhkhara, sai ya ƙoƙarin ya fita daga ainihin wurin da yake limanci ya koma sahu, annabi ya shiga. Ina fata an gane. Wannan ya faru da Sayyidina Abubakar, saura kirish ya samu wannan falalan shi ma. To amma shi Abdurrahman Abubakar abin da ya faru, an tada sallah ana raka'an farko sai annabi ya zo ya dawo sahun gaba, ya ce wane mutum mai wuri ya zo ko mai tabarma ya naɗe? Annabi kuma ya shiga ya jagoranci sallah. To amma nan an riga an yi raka'a ɗaya. Kun gane bambancin abun da Allah ya kaddara shi zai samu wannan falalan. Annabin bai zo ba har sai da an riga an yi raka'a ɗaya. Amma duk da haka annabi ya taho ne ta gaban su, tunda a fili ne, a filin yaƙin Tabuka. To idan ga annabi ya taho, arada an ya ta'akhkhara, sai niyyar ya ja da baya dan annabi ya shiga. Fa auma ilaihi, annabi sai masa nuni, ya masa ishara an yambiya, ya zarce ci gaba da sallar shi. Ina fata an gane. Sai ya fahimci haka kawai sai ya ci gaba da sallah. Kala ya ce fa sallaitu, sai dai sallah ana damiru sha'ani kenan ko? Wan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam khalfahu rak'atan, ya ce sai ne sallah ni da annabi a bayan shi muka yi raka'a ɗaya, saboda sun riga sun yi raka'a ɗaya. Falamma sallama, a lokacin da aka yi sallama, qama annabiyyu sallallahu alaihi wasallama, annabi sai ya miƙe. Fa sallar rak'atan lati subika biha, ya sallaci raka'an da aka tsere mishi da ita. Walam yazid alaiha, bai ƙara wata raka'a ba. Me yasa ya wannan magana? Yace bai ƙara wata raka'a ba saboda ƙala Abu Dawud, Abu Dawud ya ce Abu Sa'id al-Khudri daga cikin sahabbai, wa Ibn Zubair da Abdullahi dan Zubair, wa Ibn Umar da Abdullahi bin Umar, yaquluna, suna cewa, bari ku ji wannan fatawar. Suka ce man adraka al-farda min as-salati, duk wanda ya samu raka ɗaya a sallah, alaihi sajdata as-sahwi, sai ya sujjada rafkanuwa guda biyu.
Yana ji kowa ya ce to, kun taɓa jin wannan abu? Abu Sa'id al-Khudri cikin sahabbai da Abdullah bin Zubair wanda ke ɗa ne a wurin Nana Aisha, kuma sahabi ne, ya yi gwamna a Makka wanda Hajjaji suka zo suka kashe shi, da Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara musu yadda, suna ba da fatawan cewa ban adrakal farda, duk wanda ya samu raka ɗaya minas salati a sallah, alaihi sajdata as-sahwi, akwai sujjada guda biyu na rafkanuwa akan shi. Kun san saboda me suka faɗi wannan magana? A cikin tabi'ai kuma akwai Ata bin Abi Rabah, shi ma fatawan shi kenan. Akwai Tawus bin Kaisan, akwai Mujahid daga cikin manyan ɗalibai Abdullahi bin Abbas, akwai kuma Ishaq ibn Rahawayhi, duk fatawan su kenan. Duk wanda ya samu raka ɗaya a sallah sai ya sujjada rafkanu. Suka ce saboda a sallan kayi ƙari, in za a yi tahiya guda biyu ko zama guda ɗaya sai kayi biyu. Kun gane ko? Idan sallah mai raka'a huɗu ne ko magariba mai raka'a uku, kaga zama biyu ake, to kai sai kayi zama uku kuma kayi tahiya uku. To ka ce wa man da raka'atan sai ya sujjada rafkanuwa. Kun fahimci wannan abin da kyau? Wannan shine ra'ayin waɗannan sahabban da manyan tabi'ai, amma jamhur majority na sahabbai sun saba wannan fatawa. Suka ce ai ana yin rafkanuwa ne idan kai abu akan kuskure, in kai abu akan ganganci sallan ta ɓaci ne. Ina fata an gane. In kai akan kuskure kuma kai sujjadar rafkanuwa, amma nan ba kuskure ba ne ba, ba ganganci ba ne ba, biyayya ga liman ya wajabta maka wannan abu. Kun fahimci wannan abin da kyau? Akan haka zance mafi inganci babu sujjadar rafkanuwa akai. Amma ana kawo irin wannan ko da gaba ka ji wani ya faɗa, ka san musamman a Najeriya yanzu wani in ya karanta wannan to da shi zai yi suna, sai zo ya ba da fatawan ya shiru ba zai kawo ɗayan ba, ai ta rigima, ya ce ai ni ma an san ni ai. Haka wani mana wallahi a wani gari ba zan faɗa ba, ya zo ya kawo ta fatawa mai rikici wanda duk Najeriya ba wanda ke da wannan ra'ayi, ya ɗauko a wani littafi, aka yi ta rigima da shi a masallatai. Dole aka kira majalisar malamai na jiha, aka kira zama, kuma aka kira shi, ce ba kun gani ba. Wallahi haka ya gaya abokan shi, ya ce su da ni majalisar malamai take zama. Kaga dama ba da Allah ake ba kenan, dan ayi suna ne, Allah ya sauwaƙe. To a taƙaice dai shine ko da ka ji wani ya faɗi wannan abun, to akwai dalili akai daga wasu daga cikin sahabbai, amma magana ne mai rauni saboda sahabbai 99 cikin 100 sun saba wannan ra'ayi. Ina fata an gane. Yau kaga sai koya kwantar da hankalin shi ko? Yawwa. Wannan Mugira da muke ta karanta, Mugira dan Shuba, Mugira dan Shuba, ya samu jarrabawa a cikin sahabbai ƙwarai da gaske. Daga cikin jarrabawan da ya samu shine, kun ga dai alakan shi da annabi, mun je kaza, na kawo ruwa, an yi alwala, kaga ai kusanci kenan. An ma tafi za a kama ruwa jeji, ya bi annabi a wurin yaƙi, suna tare. Bayan annabi ya bar duniya alayhi salatu wassalam, to ya samu shugabanci, ya yi gwamna a wurare da yawa. To daga ciki akwai Bahrain. Idan aka ce Bahrain, na sha gaya muku ba Bahrain ta yanzu ba, kusan duk wannan gaban kogin duk ana ce mishi Bahrain. Saboda haka Dubai zai shiga ciki, Bahrain da Imarat duk ana kiransu da abun nan Qatar, duk za a kira su da Bahrain. To ya yi gwamna a wannan yankin. To lokacin da aka tura shi gwamna a Bahrain, lokacin Sayyidina Umar, ya zama ɗan garin ba sa son shi. Da akwai wasu munafukai shi a ta area suka matsa da gulmace gulmace, sai da aka cire shi. Sayyidina Umar ya dawo da shi Madina. Sai wani ya ce da su daga cikin manyan su, kun ga Mugiran nan ko mutum da Allah ba shi bala'in basira, canci a tarihi ba taɓa kada shi a magana ba sai sau ɗaya. Duk wanda ya muƙabala da shi sai aka da shi, ko ba na addini ba ne ba sai aka da kai, ko muƙabalan duniya ne an ce ba taɓa kada shi ba, kuma ba taɓa mishi wayo ba sai sau ɗaya. Ya zo yana neman aure a wani unguwa, sai ya samu wani saurayi, ya ce da kamin bincike akan yarinyar nan. Ashe shi saurayin yana son ta. Ya dawo ya ce ina ai ka rabu da yarinyar nan kawai, wallahi da ido na na ga wani mutum ya rungume ta. Ya ce astaghfirullah, astaghfirullah.
Bayan kwanaki sai ji wannan gayin kuma ya aure ta. Shi da sai ya ce a je a kira shi. Da ya zo shi ya ce, kai ya aka yi haka? Na tura ka bincike, ka ba ni shawara, kai kuma ka kuma ka aure da. Ya ce, a wallahi abin da na gaya ma haka ne, babanta ne na gaya rungume ta wallahi. Ka san al'adar Larabawa ne, ina fata an gane. Ya ce wallahi babanta na gada daga tafiya ta zo da gudu ta rungume shi. Ya ce ba taɓa min wayo ba sai yau. Ka shiga cikin tarihi. To sai wani ya ce Mugira in ya koma Madina wajen Sayyidina Umar sai an dawo da shi gwamnan garin nan. Abin da za ku shine mu tara kuɗi kamar dinare 100,000, ku bani in tafi da shi Madina wurin Sayyidina Umar. Na je na ce ai Mugira daga cikin laifuffukan shi ya saci kuɗin gwamnati, dinare 100,000 ya ban na ɓoye mishi, ga sunan na dawo da su. Kaga shikenan an gama da shi. A wannan shawaran ta yi, aka tara dinare 100,000 aka bashi, ya haura kumi sai Madina. Ya je wurin Sayyidina Umar, ya fito ya ce to Mugira bin Shu'ba ga fa laifin da yi, daga cikin ni ya saci kuɗin baitul mali 100,000 ya ban na ajiye mishi. Dinare 100,000 billions ne fa a yanzu in an canja su. Sai na Umar ya ce a ja a kira shi, aka kira Mugira, kai haka za a yi? Gashi nan daga Bahrain an zo da dinare 100,000 da kasa ta ka bayar a ɓoye maka, to gashi nan ya kawo. Ya ce wallahi tallahi ƙarya yake, dinare 200,000 na bashi. Ya ce dinare 200,000 ne, don haka ka fito da 200,000 na. Mutum hankalin shi ya tashi. Ya ce tun da dai ka yi ji tsoron Allah ka dawo da abin da ka sata, to dawo da shi gaba ɗaya. Eh, hukunci ne duka sai a mana. Ya ce sai na Umar, na rantse da Allah ƙarya nake. Ya ce kaji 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 shirya wannan labarin muka yi, amma na ga Mugira fi ne iskanci. Sai na Umar ce kai Mugira ya ce ai maganin ɗan iska ya ɗan guguwa. Kaga bashi da ko dinare 10, yanzu an ce kawo dinare 100,000, zai faɗi gaskiyan abin da ya faru. Ina fata an gane. Saura minti nawa? Minti da? Saura minti 2 ko? Na ga za mu tsaya sai Allah kai mu wani sati insha Allah. Abin da mu karanta na da Allah shi ba mu lada, inda muka yi kuskure Allah gafarta mana. Allahumma ahdina fi man hadaita, wa afina fi man afait, wa tawallana fi man tawallait, wa barik lana fi ma atait, wa qina wasrif anna sharra ma qadait, fa innaka taqdi bil haqqi wa la yuqda alayk, innahu la yadhillu man walaita wa la yu'izzu man adait, tabarakta rabbana wa ta'alait. اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إنا نعوذ بك من الهم والحزن، ونعوذ بك من العجز والكسل، ومن البخل والجبن، ونعوذ بك من ضلاء الدين وغلبة الرجال. اللهم إنا نعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال وشماتة الأعداء. اللهم أكفنا بحلالك عن حرامك وأغننا بفضلك عمن سواك. اللهم قضي حوائجنا عاجله وآجله ومن أوصانا بالدعاء. اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم آمنا في أوطاننا، وأصلح أئمتنا ولاة أمورنا. اللهم ربنا اغفر لآبائنا وأمهاتنا ومشايخنا وأنفسنا وسائر المسلمين رب العالمين. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب.